أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙarewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Litinin 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato nawa, 2 ga wata ko?
Na'am.
2 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya, a wannan babban masallaci na Juma'a na Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba yi a duk shekara a wannan masallaci tsakanin wato bayan sallar tarawih zuwa lokacin da ya sauƙaƙa. Wato kuma wannan shine darasinmu a wannan shekara na 12 a cikin Suratun Nisa. Wannan shine darasinmu na 15. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, Ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da shi.
Amin.
Alaramma, ajiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 32. Don Allah da za mu tashi farkon aya ta 33. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wali kullin. Wannan tanwini ana kiransa tanwini iwadan anil jimla. Kun gane ko? A can bayan ba kuma ce ba Allah ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasaban. To sai ka ƙara wali kullin minar rijal wan nisa nasibun. Kun gane ko? Wato Allah subhanahu wata'ala ce kowanne daga cikin wato mazaje da mataye ja'alna mawaliya, mun sanya masa masu cin gadansa. Kun gane ko? Yana da waɗanda za su gaje shi. Kun gane ko? Allah ya ce mimma tarakal walidani wal aqrabun, cikin abin da wato iyaye suka mutu suka bari da kuma cikin abin da makusanta suka bari. A wannan gaba ta aya ko mu karasa Fassara aya sai mu dawo sababin nuzul ɗin, abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya. Allah ya ce, "Wallazina aqadat aymanukum, wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum." Wa'annan wa'anda kuka ƙulla rantsuwa tsakaninku da su, mun gane ko? Wato, fa'atuhum nasibahum, ku ba su kasansu na wannan rantsuwa ɗin da kuka ƙulla a tsakaninku da su, idan ku ba su rabansu na wato rantsuwa da kuka ƙulla ko kuma tahaluf, haɗa kai da kuka ƙulla tsakaninku da su na cewa za ku taimaki junanku. Kun gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce to ku ba su wannan rabo. Inna Allah, lalle Allah, kana ala kulli shay'in shahida, ya kasance wato mai shaida ne a bisa dukkan komai. Kenan duk abin da kuka kulla na tsakaninku da juna na alkawari, to Allah yana nan yana sane da shi, yana shaida a kansa. Kamar yadda muka faɗa, wannan aya ta sauka tana da asbabun nuzul. Kafin mu je sababin nuzul, ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce, "Wali kullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida." Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa, wa Mujahid, da Mujahid kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce wa Mujahid, da babban malamin tafsirin nan Mujahid, wa Sa'id bin Jubair, da Sa'id bin Jubair, wa Abu Salih, wa Qatada, wa Zaid bin Aslam, wa Siddi, wa Dahhak, wa Muqatil bin Hayyan, wa ghairihim fi qawlihi, sun faɗa duka a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Wa li kullin ja'alna mawaliya," suka ce ai warasa. Kun gane ko? Warasa, kowanne daga cikin maza ko mata an sanya masa masu cin gadonsa. Kun gane ko? Kenan kowanne daga cikin maza, iyaye ne ko makusanta, kowanne daga cikin maza, mata kai, iyaye ne su ko makusanta, ja'alna, wato mun sanya mawaliya, kun gane ko? Masu cin gadon su, wanda in sun mutu za su gaje su. Me dalilin da Allah ya sa ya saukar da wannan aya? Sai mu karanta a cikin asbabun nuzul, shi ma yana ga ruwaya ce ta Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Ibn Abbas yake cewa ƙarƙashin wannan aya ta, yake cewa Abdullahi ɗan Abbas shine dai yake cewa fi qaulihi wa likullin ja'alna mawaliya, a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wato kowanne daga cikin mazaje da mataye an sanya masu cin gadonsa, sai ce mawaliya, sai ce ƙala warasatun, wato masu cin gadonsa. Sai ce wallazina aqadat aymanukum, dangane da kalmar wallazina aqadat aymanukum, waɗanda kuka ƙulla rantsuwa tsakaninku da su, sai ce qala kana almuhajiruna lamma qadamu ala annabi sallallahu alaihi wasallama madinata, mahajirai, wato wanda suka taso daga Makka suka zo Madina tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma suka taho bayan annabi ya zo Madina suka biyo shi, su ne muhajirun. Ibn Abbas ya ce sun kasance yayin da suka gabato zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, kun gane ko, warasal muhajirul ansar, sai ya kasance wato muhajiri wanda ya hijira daga Makka in ya zo Madina to yana yin gadon wanda ke Madina in ya mutu. Me yasa wannan? Yace Ibn Abbas ya ce kuma duna zurrahima, ba tare da akwai dangantaka ta jini ba. Amma menene dalili? Yace li ikhwati lati akhan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bainahum, saboda li ukhuwati lati akhan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan alaƙa ta ‘yan uwantaka da manzan Allah ya haɗa tsakanin almuhajiruna wal ansar, li'anna annabiyya sallallahu alaihi wasallama ta'akha bainal muhajirin wal ansar lamma wasala ila al-madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya zo Madina ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Mutanen Makka su ne ake cewa muhajirun. Kun gane, wanda suka yi hijira suka baro wato garinsu suka zo inda za su samu su nutsu su yi addininsu, ba za a takura musu ba, su ne Madina. Su kuma mutanen Madina an kira su da al'ansar, masu taimako, wanda suka taimaka ma wato musulmai da kuma addinin Allah subhanahu wa ta'ala da manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi gurin masauki, suka bawa wato sahabbansa masauki. Wannan wato alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin mutanen Makka da Madina bayan an yi hijira, sai ya kasance a farko lamari, hatta da in mutum ya mutu, ansari wanda aka haɗa shi alaƙa ‘yan uwantaka da ɗan uwansa, in wannan ya mutu to wannan ma yana gadarsa. Kenan za ka gaji ɗan uwanka wanda aka haɗa ku ‘yan uwantaka ba tare da alaƙa ta jini ba.
Na'am.
Shi yasa za ku ga su kansu mutanen Madina, sai mutum ya zo wanda aka haɗa shi alaƙan nan ta ‘yan uwantaka, sai ya ce to zo mu je, ina da mata biyu, ka zaɓi guda in sake ta, wato in ta yi idda, kun gane ko, sai kai ka aura. Haka suka dinga yi. Har ma ake kawo kissa ta Abdurrahman bin Auf, shi da wanda aka haɗa shi alaƙar ‘yan uwantakar, da ya nuna masa sai ce Allah ya sa albarka a dukiyarka da iyalinka da wato a dukiyarka, nuna mani kasuwa ina ake zuwa a kasuwanci. Ya je fara da ƙaramin kasuwanci har ya zama babban mai kuɗi. Kun gane ko? Wannan shine abin da mutum yana da gidan sama da ƙasa, sai ya ce wancan ɗan uwan nasa ya ɗau na sama ya bashi a ƙasa, saboda ka aje daga saman na ya cutar da shi. Haka suka dinga yi. Wannan shine ƴan uwantaka ta addini, ta fi ta jini. Saboda me? Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka sahabban manzon Allah suka kasance, suna fifita buƙatar ɗan uwansu akan tasu. Mun gane ko? Wannan shi yasa mutum zai fifita, wannan kuma alama ta imani ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya soma ɗan uwansa abin da zai soma kansa. Suka ce a wata ruwaya ta ce min alkhairi, ka gani kan wani ya je wani abu da shiririta da yake so ya ce shi ma yana so ɗan uwansa. A wata ruwaya kaga sai ta ce ai min alkhairi, na daga alkhairi. To kaga wannan ke nuna sabon manzon Allah muminai ne na gaske, suna ƙoƙarin ɗabbaka shari'a ta musulunci. Duk abin da ya zo a cikin kitabu ko sunna ta manzon Allah suna ƙoƙarin su aikata a aikace. Kun gane ko? Suna ƙoƙarin su aikata a aikace. To wannan shi yasa wannan aya me dalilin saukarta shine lokacin farko suna gadan junansu. To daga baya sai ayar ɓangaren nan aka shafe ta, ta cewa wato ko da wanda aka haɗa ka ‘yan kwantaka, ko da ba ku da dangantaka ta jini za ka gaje shi. Sai Allah ce wali kullin ja'alna mawaliya mimma ja'alna mawaliya, ko kowanne daga cikin mazaje da mataye an sanya masa masu cin gadonsa. Kun gane ko? Ke ga wannan sai ta zo wannan gabar ta shafe wancan hukunci na farko. Mimma tarakal walidani, cikin abin da iyaye suka bari, wal aqrabun, ko kuma 'yan uwa suka mutu suka bari, cikin maza ko mata. Kenan akwai wanda za su cewa su waye masu cin gado, mun karanto su a baya, ko ba haka ba? Mun san su waye. Cikin maza mutum 10 a dunkule, cikin mata nau'in mutum 7 a dunkule. In a rarraba ne cikin maza mutum goma sha nawa? 15. In a warware ne cikin mata mutum 10, ko ba haka ba?
Na'am.
To wa'annan da muka karanto su ne wa'anda Allah ya ce su ci gado. In ma dai ya kasance uwa ko uba ko ɗa ko ‘ya, in an ce ɗa, ‘ya da ‘ya duk sun shiga, ko kuma ‘yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba uwa ɗaya kawai, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba guda, ko ‘yan uwan mahaifinka maza ne ko mata ko ‘ya'yansu, ya danganta da waye kenan. In sun haɗu akwai wanda zai kange wani.
Abinda muka mance a wancan lokaci na muka yi magana akan rabon gado, ban faɗi hujibi bit tafsil ba, mun ɗan taƙaice ne. Idan masu cin gado suka yi yawa, to akwai waɗanda za su kare wasu. Kun gane ko? In wane yana nan, to wane akwai, to a waye yake a gabansa sai ya kare shi. Kun gane ko? Ya hana shi cin gado. A kun ga to wannan aya da ta zo ta ce to duk kowanne daga cikinku to akwai wanda Allah ya sanya shi zai gaje shi. To yanzu me ya saura? Tunda an kore cewa ba kowa zai ci gadon kowa ba, sai Allah subhanahu wataala ya ce wallazina aqadat aymanukum, su ko waɗanda kuka ƙulla rantsuwa tsakaninku da su. Kun gane ko? Waɗanda kuka ƙulla rantsuwa tsakaninku da su, ya za ku da su? To ga mafita da Allah subhanahu wata'ala ya fara. Kafin mu zo mafitar da Allah ya bayar dangane da waɗanda kuka ƙulla rantsuwa tsakaninku da su, ya ake ƙulla rantsuwar? Ya kasance wato tun can zamanin kafin a turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Laraba suna da wata al'ada wacce idan mutum ya zo waje yana neman ya haɗa alaƙa ta alƙawari tsakanin shi da mutanen da ya tadda a nan guri, musamman ya ga suna da ƙarfi, sai ce to mu yi tahalif, mun gane kuma mu haɗa kai tsakaninmu da ku. In an taimako ya zo, kana neman taimako zan taimake ka. In abin bakin ciki ya same ka tare ya same ni, in abin bakin ciki ya same ka ya same ni. Haka za a yi tahalif ɗin nan. Ba zan bar kowa ya taɓa ka ba, in ya taɓa ni ya taɓa ka. Kun gane ko? Haka nan idan wato wani naku ya je yi kisa, za a biya diya, tare da mu za a haɗa a biya. Kaga dai an yi an ƙulla, shine walladina aqadat aymanukum, wa'anda kuka ƙulla rantsuwa. Wani zubin za a haɗa hadda rantsuwa, shi yasa aka kawo ta aymanukum, ko ka ƙulla rantsuwar ku tsakaninku da su cewa lalle idan wannan abu ya shafe ku to ya shafe mu. Domin a lokacin ana yin abin da ya wuce gona da iri. Idan ma naku ya je ya zalunci, an to za a taɓa shi, za mu haɗu mu kare shi. Shine wannan kalmar da manzan Allah ya zo ya tabbatar da ita, sai ya gyara ma'anarta. Unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta ko wanda ya zalunci. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun gane dai wanda ya zalunci lalle ya kamata a taimake shi, ko ba haka ba? To ta yaya wanda zai yi zalunci ya za a taimaka masa? Sai manzo Allah ya ce ka hana shi yayi zalunci. To su da ba haka suke ba, a'a, da gangan din ya je yayi zalunci kuma sai a taimaka mishi wajen yin zaluncin nasa. Domin suna da faɗi, ɗaya daga cikin shu'ara nasu ya ce duk wanda ma baya zalunci sai a zalunce. Wa man la yuzlam, na mance baitin da ma'anarsa dai zan kashe ce duk wanda dai baya zalunci to za a zalunce shi. Su haka suke, kamar kaga rayuwa ce ta dabbobi, ko ba haka ba? Dabba ce idan batta da ƙarfi ita ke cuta, ko ba haka ba? To wannan al'adu nasu suna nan a lokacin jahiliya suna yi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya nuna zalunci baya da kyau, ibara sai aka batta a yadda take, unsur akaka zaliman aw mazluma, amma da niyyar cewa ne wanda zai zaluncin ka taimake shi ta hanyar ka hana shi yi zalunci. To haka shine. To abin da yake na daidai wanda kuka kulla rantsuwa tsakaninku da waɗansu, kun gane ko? To wannan rantsuwar ta cewa za ku taimaki junanku, za ku ba wa juna wato ƙarfi tsakaninku da juna, kowa zai taimaka wa juna, har kuka kulla rantsuwa, to ta wannan ɓangaren Allah ya ce to ku ba su rabansu, shine fa'atuhum nasibahum, ku ba su wato kasonsu, rabansu wanda kuka kulla rantsuwa tare da su. In gane ko? Wato ku ba su wannan rabo wanda kuka riga kuka yi alkawari za ku ba su sakamakon kun kulla alaƙa ta rantsuwa ta cewa za ku taimaki juna, amma magana gado babu ita. Kun gane ko? Yanzu da aka kore gado cewa wanda duk ba ɗan uwanka na jini ba, ba ta yadda za ka yi ka gaje shi, sai aka zo aka tabbatar da ni Aka tabbatar da akwai taimako, da akwai alkawari, da su wasiya, duka ai sun zo a maimakon wato gado da wanda bai da alaƙar ya gaje ka. To haka musulunci yake. Idan ya zo ya hana abu, ya hana wani abu, to zai kawo badilin shi da yawa. Za ka gani haka ne. Da ya hana zina sai ya halatta aure, da ya hana shan giya sai ya kawo abubuwan sha masu yawa ba su da adadi ya halatta. Ko ba haka ba? Da ya hana cin mushe da naman alade sai ya halatta abubuwa waɗanda suke masu yawa wanda ba za ka iya ƙididdige su ba. Duk wani abu da ka gani Allah ya haramta shi, to sai ka ga ya kawo wani badil, wani abu a kambacinsa, wani abu a maimakonsa. To Allah da ya hana wanda bai da alaƙa ta jini ya ci gado ga wani, sai ya ce to amma idan akwai wasiya, akwai rantsuwa, kun gane ko, akwai wani alkawari, to duka a cika wannan alkawari. Shine ya ce wallazina aqadat aymanukum, waɗanda kuka ƙulla alaƙa ta rantsuwa da su na wani abu na dukiya da take tsakaninku, ko kuma wani alkawari na cewa za ku taimake su da dukiyoyinku, to fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabansu, ku ba su kasansu wanda kuka yi alkawari za ku ba su. In gane ko? Inna Allah, lalle Allah, kana ala kulli shay'in shahida, ya kasance mai shaida ne, mai ba da shaida ne a bisa dukkan komai. Duk abin da bayi suka aikata, wato Allah subhanahu wata'ala yana nan kiyaye da shi, yana tsinkayarsa, ya san da shi, kuma zai yi musu sakamako in a kansa. In sun yi gaskiya, ya yi musu sakamako wanda ya dace da su na alheri. Idan kuma sun yi cin amana da ha'inci a ciki da yaudara, to Allah subhanahu wata'ala sai ya yi musu wato hisabi da sakamako daidai abin da suka aikata. Sai Allah subhanahu wata'ala ce:
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Na'am.
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mazaje su ne masu jagoranci dangane da mata, ko kuma ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mazaje su ne masu iko ta hanyar jagoranci dangane ga mata. Me yasa Allah ya ba su wannan iko na jagoranci da tsayawa da kulawa da mata? Yace bima faddalallah, saboda abin da Allah ya yi musu na falala. Kun gane ko? Ba'duhum ala ba'd, wato a sashin su zuwa ga sashi. Wa bima anfaqu, sannan saboda abin da Allah ya baiwa maza jagorancinsa da kulawa da shi da damƙa amanarsa na ciyarwa. Wato mace duk dukiyarta, duk yadda take da shi, komai talaucin namiji, wato ba a ɗora mata ta ci da kanta ba, namijin nan shi zai ciyar. Kun gane ko? Sai dai in ta yi masa sadaka. Amma hukuncin ciyarwa, ko ita tafi kowa kuɗi a duniya, shi kuma ya fi kowa talauci, inda sun yi aure, wato shi ne da wabi ma an faku. Fifikon da Allah ya tsora mazan wato a saman mata shi ne ta yana daga cikin sababi, daga cikin sabuwa wabi ma an faku, saboda abin da aka ɗora wa maza na ciyarwa. Kun gane ko? Min amwalihim, na daga dukiyoyinsu su maza. Kun gane ko? Allah ya ce to fassalihatu, kun ga mataye na ƙwarai na gari, in baka san su ba to ga yadda sifofinsu yake. Allah ya ce qanitatun, su ne masu da'a ga Allah kuma masu biyayya ga mazajensu. Hafizatul lil ghaibi. Hafizatul lil ghaibi kuma su ne masu kiyaye abin da Allah ya ɓoye, wato na al'aurarsu, ba sa kaiwa ga wanda yake bai cancanta ya gan shi ba. Bima hafizallah, daga abin da Allah ya tsare, ya katange shi, ya kare shi, wato su ma ba sa zuwa su buɗe shi zuwa ga wasu mazaje da ba nasu ba. Allah ce wallati takhafuna nushuzahunna, wa'annan wa'anda kuke jin tsoron kangarewarsu cikin mata, to ga yadda ya kamata ku ma'amalance su. A farko fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ku ja hankalinsu, ku yi musu gargaɗi. Wahjuruhunna, karo na biyu in an musu wa'azi ba su ji ba, to wahjuruhunna fil madaji', a ƙaurace musu a wajen kwana. Ga shimfiɗa guda amma baka wato kusantarta ta hanyar mu'amala ta aure, saboda wa'azi da ladabtarwa. Kai idan wannan mataki, ga wa'azi na uku, ko in ce ga mataki na uku da Allah ya bayar, wadribuhunna, ku buge su, ku dake su. Amma sunna ta ce duka wanda yake ba mai fasa jiki ba, ba mai ɓata jiki ba, duka dai wanda za ta san ta yi laifi. Sai Allah ya ce fa in ata'anakum, amma idan suka dawo suka yi muku biyayya, suka ji tsoron Allah bayan ɗaukan mataki na wa'azi tun a farko, a wa'azin ma sai suka bari. In gane ko? Ko kuma a ɓangaren ƙaurace musu da kuka yi ta hanyar shimfiɗa, sai suka dawo suka bari kafin ma a je ga bugu. Shine sai Allah ya ce fa in ata'anakum, idan suka yi muku da'a, suka yi muku biyayya, to fala tabghu alaihinna sabila, ba ku da wata hanya ta bugu, kun gane ko, ko ta ƙaurace musu wato da za ku yi. Yanzu shikenan sun tuba sun bari, to kuma sai ku ƙyale, ba ku da wani abu da za ku aikata wanda yake ba daidai ba. Kenan kada fala tabghu alaihinna, kenan ay tatlabuhunna, kada ku nemi wata hanya ila darbihinna, dangane da dukansu, ko zulman, ko kuma ku dake su. Kenan babu wata hanya da za ku nema ta bugun nasu ko ku zalunce su ko kuma ku buge su don zalunci, tunda sun muku biyayya. Kenan duk mutumin da zai wuce gona da iri ya bugi matarsa ba tare da haƙƙi ba, to yayi zalunci. Ku gane ko? Saboda Allah ya ce fa in ata'anakum, idan sun muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, ba ku da wata hanya da za ku nema. Kenan kamar kada ku nemi wata hanya da za ku nema ku buge su don zalunci. Domin me? Inna Allah, lalle Allah, kana aliyan kabira, ya kasance maɗaukaki kuma babba. Allah subhanahu wata'ala, idan da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ya baka fawa da ƙarfi ko ya ce mazaje su ne jagorori bisa ga mata, ko ba haka ba? Shine ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mazaje su ne jagorori akan mata, su ne za su shiga gaba, mata su biyo baya. Duk gidan da ka ga mace ce a gaba, namiji a baya, to ba gida ba ne.
Na'am.
Da nassin Alkur'ani, domin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kenan duk namijin da ya sakaci baya iya kulawa da gidansa, baya iya control ɗin gidansa, to ba namiji ba ne ba. A musulunce shi yayi abun kunya, domin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. A gane ko? Kenan duk yadda za ka yi ƙoƙari ka zama kai ne mai faɗa a gidanka, a zartar. Ba a ce ba a shawara da mace ba, ana iya shawara da ita akan manza Allah sallallahu alaihi wasallam yana shawara da matansa. Ya yi zamantakewa da matansa zamantakewa masu kyau ba tare da girman kai ba ko kuma zaluntar su. Amma namiji shine ya kamata ya zamto yake magana wacce za a ba a gida, ba mace ba. Kun gane ko? Shi yasa daga an ce wannan gida gidan ba na namiji ba ne, gidan mace ne, to an rusa gidan. Qur'ani ma ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, dole ne maza su ne a gaba. Wannan falala kuma Allah ne ba wa maza, ba dan wai ya tauye mata ba, saboda Allah ya san matan suna da rauni, ba za su iya jagoranci ba. Kun gane ko?
Na'am.
Akwai abubuwa da Allah subhanahu wata'ala kowa da ya halicce shi ya ba shi irin aikin da zai iya. Akwai wani aikin da maza ba za su iya ba sai mata, kun gane ko? To haka nan kuma mata akwai abubuwan da da yawa ba za su iya ba sai maza, kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce to bima faddala Allah ba'dhum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita maza da matan tsakaninsu. Daga cikin abubuwan da Allah ya fifita mazan akan mata shine Allah ya ce wa bima anfaqu, kun gane ko? Ta hanyar abin da su mazan za su ciyar. Liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi falyunfiqu mimma ataahu Allah. Ku ciyar, mawadaci ma'abocin wadata ya ciyar da wadata, wanda bai da shi ya ciyar da abin da Allah ya azurta shi da shi. Kuma mata bai halatta su bijire wa mazajensu ba, saboda abin da Allah subhanahu wataala ya wato tsara na cewa miji bai da shi, haƙuri ake yi. Shi miji in yana da shi ya ba da, kada ya maku, bai kamata ba. Haka nan ita mace abin da miji ya ɗauka ya bata katta raina. Wannan yana daga cikin bijirewa miji, yana daga cikin saɓon Allah subhanahu wataala. Yana ƙoƙarin ya ba da iya ƙoƙarinsa kuma ba a godewa. To Allah subhanahu wataala zai yi fushi da mai aikata wannan. Shi kuma in Allah ya hore kada ya matse, kada ya mako, shi ma ba a so. Domin kamar yadda ya tabbata, Abu Sufyan, matarsa ɗaya daga cikin iyalinsa suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka cewa mutum ne mai mako bai bayarwa kuma yana da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki ɗiba gwargwadon, ku ɗibi gwargwadon abin da zai ishe ku ku yi buƙata. To a nan in dai gwargwadon abin da zai ishe su ne su ɗiba, amma banda yi wa namiji sata, ki ɗiba abin da har sai kin haɗa da na adashi, ko ba haka ba, wannan haramun ne. Su ma wancan an ba su fata wanda saboda bai bayarwa ne wanda zai isa. Kenan idan namiji har ya kasance haka, to ana iya mace fatawar ta ɗauki iya abin da zai ishe su su yi bukatunsu ba tare da ƙetare iyaka ba. Shi kuma namiji ya ji tsoron Allah, ba sai an kai ga wannan mataki ba. Amma dai duk yacce ta kai ta kawo, maza su ne a gaba, wato sama ga mata ta ɓangaren jagoranci, ta ɓangaren wato tsayuwa da kulawa da tarbiyya ta 'ya'ya da kuma ta tarbiyyar su matan. Maza ne a gaba, su ne za su yi jagorancin gida, su za su faɗa abin da ya kamata. Amma duk da haka bai hana namiji ya zauna da mace yi shawara da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki shawarar matarsa lokacin da aka je wato aiki na ibada na aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai su aske kansu, suka yi jinkiri har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fusata. Sai da wato yi wa ɗaya daga cikin iyalinsa bayanin cewa gashi mutane ba sa tsoron ina umartar su da abu su ƙi su aikata. Sai ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara, ta ce ka je ka aske kanka, suka ga ka aske nan da nan za su je su. Annabi ya karɓi wannan shawara, ya je ya aske kansa, sai ga sunan duka sun je kai tsaye sun je sun aske.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan shawara ce daga mace aka karɓe ta kuma ta yi amfani. Da sauran mawaƙif wanda mace za ta kawo shawara kuma a karɓa a samu nasara. Kun gane ko? Abinda ba a so, Allah da ya halicce mu kowa da irin, jiya mun karanta wala tatamannu ma faddala Allah ba'dukum bihi ba'dukum ala ba'd, ko?
Bihi ba'dahum ala ba'd. Na'am.
Lirrijal nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabu. Kada ku yi gorin, ku goraci, ku yi fatan wata falala da Allah ya ba wasu akan wasu. Maza da irin falalar da Allah ya ba su, su ma matan da irin falalar da Allah ya ba su. Allah ya tsara cewa namiji ya fi mace ƙwaƙwalwa, wato wajen tunani da sanin ya kamata. Domin namiji yana gabatar da hankalinsa lokacin da wato al'amari ya zo, su kuma mata suna gabatar da zuciyarsu ne. Shi yasa da yawa sai sun aikata sannan kaga sun dawo kuma suna nadama. Mace tana iya ta cewa miji, in ba za ka iya zama da ni ba ka sake ni. Yayin da ya ce mata ya sake ta, kuma sai ta dawo tana kuka ta ce ya wulaƙanta ta, ita ta ce fa a sake ta. Wata sai ta hada da zagi da cin mutunci.
To kaga suna gabatar da abin da ya zo a zuciya kai tsaye. Kun gane ko? To shi yasa hatta za ku ga ɓangaren da Allah subhanahu wataala ce hatta shaida su zamto su biyu, domin za ta iya yin hukunci akan abin da ta mance shi ta rantse da Allah ga yadda yake, amma su biyu ne, ɗayan wata ba ta manta ba. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce idan ɗaya ta mance, fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ta ce a'a, wance ga yadda fa abin yake, sai ta yadda, sai a gyara. Kun gane ko? To wannan shine da Allah ya ce mazaje su ne jagorori dangane da mata a bisa mata, wato to mata su yadda da wannan hukunci ne na Ubangiji. Kada wani Bayahudi ya zo ya hure mu kai ya ce wai ku da maza ku zama ɗaya, wallahi ba za ku taɓa zama ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ko da an ce mazan sun ce sun yadda a tafi aje a zauna mace da namiji ɗaya ne, to a ce aje a gani, wallahi ba zai yiwu ba. Ko da akwai wani malamin mai yana ba mu labari, ya ce yana wucewa ta wani ramfoi, mace tana tare da riga ta tsammara ko polis ce, ana tana kan moto, ɗan abu kaɗan sai ta wuntsile ta waye. Ka gani yanzu wannan ba aikinta ba ne, ta ara ne. Kun gane ko? Idan da namiji ne ya ce abin ba zai, akwai yadda zai yi dubaru da ƙarfi da ya sa ba zai yi wannan faɗuwar ba. Yanayin jikin da Allah ya tsara ma ba ɗaya ba ne ba. Domin ƙarfi, duk macen da aka siffanta ta da ƙarfi, ai an tauye ta. Kun gane ko? Namiji shi ya kamata a sa ba shi sifa ta cewa yana da ƙarfi. Kun gane ko? A ƙarfi ita mace, wato a siffanta ta da ba ta da ƙarfi shine ta cika mace. Kun gane ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da muka karanta cikin abubuwan da suke masu halakarwa sai ya ce mene? Wa qadhful muhsanatil ghafilat, da yin kazafi ga mata waɗanda suke muminai ga falallu wanda ba su da wata dubara.
Na'am, na'am.
A ce mace ma ba ta da wayo, ba ta da dubara, yabo ne ba. Lokacin da ake mana na Aisha kazafi, daga cikin bayi waɗanda ɗan aikinta akwai wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira guda, ya ce mata, me zaki ce dangane da Aisha? Sai ta ce ba abin da zan faɗa, sai dai ita in ka ba ta ajiya tana bari, ka ba ta ajiyar gari sai ta bari dabbobi su zo su ci. Kamar kaga ta siffanta ta da ba ta da kulawa. In tana da wani laifi shine in ka ba ta ajiyar gari za ta bari dabbobi su zo su ci. Kaga wannan gafala ce. To wannan sifar tattan da ta yi ta ƙara mata matsayi ne da girma. Kamar a siffanta mace da ba ta da wata dabara, ba ta da wayo ƙwarai, wannan quality ne ga mace hatta a addini. Amma mace a ce mace mai kamar maza, a wannan abar tsoro ce. Mace mai kamar maza abar tsoro ce. In dai ba addini ba aka siffanta ta da kamar maza, ta zama abin tsoro. Inda za a siffanta ta inda Allah ya ce minal mu'minina rijalun, nan a cikin mu'minai akwai maza, to wannan maza ana nufin masu ƙoƙari cikin addini, shine ake bayani. Amma a siffanta ke a ce kallabi tsakanin rawuna, ana nufin a al'amarin duniya ke kin iya dubara da wayo ƙiri-ƙiri, kina kallon mutane, kina iya haɗa ido da ido cikin idon namiji, to ake a tsoro ce.
Gaskiya.
Allah ya mana tsari.
Allahumma amin.
To mata su sani ba za su taɓa zamtowa kamar maza ba, ko da sun ƙi bin Allah au an aukar han kenan, su yi haƙuri su zamto matan, shine mutuncinsu. Maza su tsayu kuma da kulawa da su, su ba su kulawa ta musamman ba tare da har sai sun matsu sun je sun nemi wato sun zubar da ƙimarsu ba ga waɗanda ba su kai sun kawo ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce wa bima anfaq. Kenan namijin da baya iya ciyarwa, kaga shi ma ba namiji ba ne. Bari kan mata su ce su kaɗai aka yi magana akan to duk namijin da bai iya kulawa da haƙƙin matarsa ko bai iya ci da gidansa, to shi ma bai zama namiji ba. Ka yi haƙuri ko menene in dai halal ne, ko zuwa za ka yi bakin biran marshe ka ɗau buhun rogo. In ji wani malamin ya ce shi ya fi komai nauyi, ya ce shi an ɗora masa ba mutuwa zai. Ya ce to ko irin wannan ne ka je ka ɗauka ka wahala don ka je ka kula da iyalinka, ya fi maka mutunci Da ka bari matarka ita ce ko ƴarka budurwa wai su za su kula da gidanka. Kai yanzu tsakaninka da Allah, idan aka ce kai namiji ne, sai ka ce eh namiji ne. Aikinka ba ka tsayu da shi ba. Ka je ka ƙoƙari duk wani aiki na halal wanda ba saɓan Allah ba, ka je don ka kare mutuncin iyalinka. Allah kuma sai ya taimake ka. Allah ba zai wulaƙa saboda sanadiyar sai Allah ya buɗa maka. Dabba an kana kiwo ba ma mutum ba, Allah yana tausaya maka saboda ita, ya rufa maka asiri. Ballantana kuma iyali, zamantakewa ta aure, zama na ibada. To ka gani, kamata ya maza su yi ƙoƙari su tsayu wajen kulawa da matansu. Abin mamaki sai ka samu wata ta zo ta ce mijinta ya fi shekara bai kawo musu abinci ba, su suke kula da kansu. Kuma daga nan sai ka ji an cewa ya ƙaro aure. To kaga wannan azzalimi ne. Kuɗin da zai ƙaro aure, ya je ya ƙaro aure, me yasa ba zai siyo musu abinci ya aje musu na shekara? Haƙƙi ne a kansa, sai Allah ya tambaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku makiyaya ne, kuma sai an tambaye ku dangane da kiwon da Allah ya baku. Wanda duk Allah ya sa yayi aure, to ya zamto dole ne ya kula da wasu haƙoƙi, huququz zawjiyya, wato haƙoƙi na zamantakewa na aure. Dole kai ne ɓangaren addinin ta ka kula, tana zuwa makaranta, in ba za ka iya koyar da ita ba, in ka zama kana da ilimin addini, ba sai ka kai sai ta tafi wani waje ba. To ɗauko ahkamus sala, tsarki, azumi da sauransu, ibada duka ka san matarka ta iya, da sauran 'ya'yanka. In ba za ka iya ba, to ka samu makaranta ko wata malama ta dinga zuwa gurinta tana koyo karatu. In gane ko? Ko wani malami wanda aka aminta da shi. In gane ko? Haka 'ya'yanka, in ba za ka koyar da su addini ba, to wajibi ka nemo musu malami na addini. Wannan Allah sai ya tambaye ka, shine na farko, ba buhun shinkafa ba, shi buhun shinkafa na biyu ne ko na uku ma. Dole ne kula da ibadarsu, dole ne kula da lafiyarsu. Ba su da lafiya a kai su likita a duba su ko a nemo musu magani wanda za su samu su sha, Allah ya kawo sauƙi. Abu na gaba, dole ne a ci wato abin da duk Allah ya hore a ciyar da su da shi. Abu na gaba, tufafi. Ka a ba su cikin wulaƙanci na tufa, babu tufan da za su sa su rufe jikinsu, su suturce jikinsu. Iya abin da Allah ya hore, ba sai an yi hukun mata ku ji tsoron Allah, duk biki ku je ku ɗaibo sai an yi muku wani abin nan. A'a, in babu sutura wacce ko ta daɗe da siyowa ko ba sallah ba ne a canza, ka a ce kuma sai sallah sallah. In tufafi sun gaji a nemo tufa. Kun gane ko? Da sallah in akwai, in babu a yi haƙuri lokacin da Allah ya ba da dama. Kun gane ko? Sai a yi.
Gaskiya ne.
Wannan shine ka tufatar da ita, ka ciyar, tabbatar akwai ruwa, ka a dinga dai barinsu cikin kunci, kar a yi rayuwa wacce ba za a iya ba, wato ta ƙarya, kuma kada a yi wacce take ta kunci, a yi ta daidai abin da Allah ya hore. Wannan shine abin da ya kamata. A ji tsoron Allah, kowa yana da haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Ke kuma ki yi ƙoƙarin ki kula da mijinki, ki kiyaye wato haƙƙinsa. Shi yasa Allah ma ya siffanta mata na ƙwarai su ne qanitatun, masu ɗa'a ga Allah a farko, sannan kuma suna biyayya ga mazajensu.
Na'am.
Sifa ce na mata na ƙwarai shine salihat, matayen kirki su ne qanitatun. To ke ma an kin ji haƙƙin miji ko? To ga naki haƙƙi, ki yi biyayya ga Allah, ki yi biyayya ga mijinki. Duk abin da miji ya umarce ki gare shi, ki masa biyayya, sai dai in ya zama saƙo na Allah ne ba za ki bi shi ba. Kenan ki masa biyayya, sannan kuma ki tsare masa mutuncinki, yana nan ko baya nan. Da Allah ya ce hafizatul lil ghaibi, suna tsare abin da Allah ya ɓoye shi. Wato wasu malamai suka ce al'aurarsu, farjinsu, ba sa zuwa su yi zina, miji na nan ko baya nan. Kai ba wasu suka ce lil ghaibi hatta su je su yi hira da wani, je gaban mai kamiya tana washe mai baki dan ya mata arha. Duka wannan macen kirki ba ta yi, ba ta yin wata magana mai daɗi wacce za a ji daɗinta sai da mijinta. Iyakaci me kika je su yake faɗa magana, kakki karya magana.
Wani ya ji daɗi sai ga mijinki. Wannan ita ce mata ta kirki, ita ce hafizatul bima hafizahullah. Kun gane ko? Irin su ne wato hafizatul lil ghaibi bima hafizahullah, wato suke ɓoye abin da Allah, suke kiyaye abin da Allah ya ɓoye. Kun gane ko? Allah kuma wato ya kare su, su ma sun yi ƙoƙari sun ba da gudunmuwa, sun tsara mutuncinsu. Wa'annan su ne matan kirki. Kun gane ko? Amma sai Allah ya dawo akan matan da ba su da kirki, sai ce wallati takhafuna nushuzahunna, wa'annan matan da kuke tsoron bijirewarsu, kuke tsoron kangarewarsu, wato sun zama kangararru su, wato sun kauce wa hanyar da sun fita daga cikin sahun wa'annan da aka ce musu salihai. Kun gane ko? Sai Allah ya ce to ga yadda za a in mace ta bijire ta zama kangararra, to abu na farko shi ma ba a ce a ɗau mataki ne, sai aka ce fa'izuhunna. In dai tana da imani aka yi mata wa'azi, me za ta yi?
Za ta gyara.
Sai ta gyara. Shine fa'izuhunna, matakin farko, a yi musu wa'azi. Sai a jawo hankalinta a ce wance, to kin gani, ki ji tsoron Allah, zaman nan da muke yi da ke zama ne na ibada, ba zama ba ne ba na al'ada. Allah ne ya ce mu yi aure, kin ga tunda Allah ne ya ce mu nemi yarda Allah a cikinsa. To ai kai ne kaza baka kaza baka, ki yi haƙuri, idan Allah ya hore zan yi. Ka yi mata nasiha, ka ja hankalinta, ki ce idan kin ji tsoron Allah mun yi zamantakewar na aure, ba mu san abin da Allah zai kawo mana na alheri ba. Ka dai mata, ka ja hankalinta. Idan ta gyara to shikenan, in ba ta gyara ba sai a tafi mataki na biyu. Allah subhanahu wataala ya ce wahjuruhunna, sai ku ƙaurace musu fil madaji'i. Ba wai ko gidan zaka bari ba, ko ka canza ɗaki, ɗaki ɗaya kai wata ran ma shimfiɗa guda, amma ba wanda ba za a kusanci juna ba, ko kuma ka ware ta ka shimfiɗa a ƙyale ta ka gani za a yi wata guda haka za a canza ko ba za a canza ba. Kusan cewa jarrabawa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta faru da shi, sai da ya tafi ya bar musu gida, ya koma masallaci.
Na'am.
Ya yi wata guda, ya ce ya tafi, ya wata guda ya musu yaji, ya ƙaurace musu. Ya dawo bayan kwana 29, sai suka ce a ai kwana 29 ne bai kai, sai ce to ai wata daman na musulunci kwana 29 In bai kai to kaga tunda aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, waje ne ba za a yi ba, sai kai haƙuri.
Mace.
Kun ga su wancan matan Allah ke control ɗinsu. Kai tsaye da suka yi wani laifi, Allah ya ce in ba su canza ba, ba su gyara ba, za a canza su duka. Kaga su wanda nassi yana sauka ya gyara su, ya kimtsa su, su suka yi wa annabin Allah haka, wanda ya fi kowa falala, ya fi zama badaɗai na Allah subhanahu wata'ala, lamba na farko wanda Allah ya fi so cikin halittunsa. Ya tafi ɗin ma ya ce zai tafi ya ban musu gida, ya ce sai bayan wata ɗaya zai dawo. Ya dawo bayan kwana 29, suke cewa sai ɗaya ta ce ai wai ya yi gaggawa zuwa. Ya ce to ai watan daman na musulunci, kaga aka ba da karatu, watan daman kwana 29 ne, ko dai ya zama 29 ko ya zama 30, in ba a gan shi ba ne ake cika shi 30. To haka kai ma ba sai ka tafi masallaci ba, ka zauna a gidan ana ganin ka kuma ka ƙi kula ta. In tana da jin tsoron Allah, tun da wannan fushin da kai, Allah yana fushi da ita in dai akan gaskiya ne. In mai tsoron Allah cewa za ta so mijinta sanadiyar shi Allah yana fushi da ita, al'amuranta ya taɓarɓare, za ta sauri ta rarrashe ka ta ce to mai gida a yi haƙuri da Allah a zo a yi sulhu, kun gane ko, a gyara. To kai wata an yi hakan ma ba za ta bari ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam nashi da ike kintsatsu ne, da aka yi haka shikenan. Ko ya taɓa jin annabi ya daki wata mata? Bai taɓa duka ba, ba a rawaito ba cewa annabi ya daki matarsa. Saboda me? Matan kirki ne. Kenan duk macen da kaga an dake ta, in dai akan gaskiya aka dake ta, to ba mata ƙwarai bace ba, bata zama mace ba. Kenan ya kamata a mataki biyun ne ya kai ƙarshe. Fa'izuhunna wahjuruhunna, a ce matakin ƙarshe. Kai ko zagi bai kamata a ce an zagi mace ba. Macen da za ta kai miji ya zage ta ba ta kai mace ba. In dai wato namijin na gaske ne shi ma ita, to in dai ta zama na gaskiya ta gaske, to kar ta kai a ce an zage ta ballantana a buge ta.
Sai Allah ya ce wadribuhunna, mataki na ƙarshe. Kun ga a musulunci duka shine mataki na ƙarshe. Amma yanzu in turawa suka tashi sai su dinga ɗauko nan, ai gashi musulunci ya ce a bugi mata. Daga yawa daga cikin nan ya mai ma sai ka ga akwai inda in an je ɗaura aure sai a ce banda bugu, wai mutum wai dattijo sai ka banda bugu. To kai yanzu da kake cewa banda bugu, wadribuhunna kuma ya za a yi da shi? Umarnin Allah za a bari sai a ƙyale ka? Kai dai ka bar malamai su yi bayani tunda kai baka sani ba. Ai da Allah ya ce wadribuhunna, manzon Allah a sunna ya yi bayani, ya ce darbun ghaira mubarrih, duka bugu wanda yake ba mai cutarwa ba, ba mai fidda jini ba. Wasu daga cikin malaman fiqh suka ce da aswaki. To kai yanzu mata yanzu in ka buge ta da aswaki me za ta? Dariya za ta yi. A'a, ka ɗan samu wata bulala doruna ka ɗan zazzabga mata a baya ta ɗan ji zafi.
Na'am.
Ya fi. Eh, su wancan malaman da suka ce da aswaki, ya ce suka ce da aswaki a zamanin su matan in an buge su da aswaki suna gane an yi ba daidai. Wata dariya za ta yi, ka buge ta da aswaki, ka ƙara ziga ta, sa za ta yi ma kai watakila ya haukace. Malamai da suka faɗa aswakin, amma dai kowane zamani tunda ba aya ba ce ƙarar ijtihadi ne.
Na'am.
Tunda dai manzo Allah ce duka ba mai ɓata jiki ba, to mu yanzu in ba da doruna ba bulala ba su gane, sai a yi hakan ka a fasa musu jikin tsultsul su ji zafi. Kun gane ko? A kafa banda fuska, wala tadribul wajha, shi ma annabi ya hana saboda tsadar fuska. Ka aje a wanda zai ɗauke kutubo ka ga wai mutum ya bugi matarsa, nan ya kumbura, nan ya fashe, sai ka ce wani dan daba. Kaga shi ma wannan ya wuce gona da iri. A'a, a baya haka a kafafuwa ba tare da jini ya fita ba. Wannan shi ne. Ke kuma dan Allah kake kai lokacin da za a buge ki.
Gaskiya.
Dan Allah, Allah ya ba mu ikon gyara. Allah ya ce ashe suna ji, to masha Allah, Allah subhanahu wataala ya ba da ikon gyara. Sun ce amin. Fa in ata'anakum, to Allah ma ya ce idan kun yi biyayya ga mazajenku, sai ya ce fala tabghu alaihinna sabila.
Na'am.
Babu kada maza su kauce wata hanya ta cutarwa gare ku, wato su kai ga bugunku don zalunci. Allah ya ce idan kun yi biyayya to fala tabghu alaihinna sabila, kada a ɗauki wata hanya don cutarwa a bige ku ɗin, kada a yi haka. Domin Allah subhanahu wataala ce inna Allah, lalle Allah kana aliyan kabira, ya kasance maɗaukaki kuma babba. Kenan duk da an ce kun ga alaƙar farkon sura da ƙarshen sura, an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ko ba su ne sama da mata ba, su ne masu jagoranci. To kakkamance kai ma Allah shine sama da kai. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya kasance wato maɗaukaki kuma babba. Kenan in kai an baka girma, waye wanda ya fi kowa girma? Shine Allah. Kenan kai ma ana control ɗinka, an ce ka jagoranci gida, ka kula da tarbiyyar matanka da 'ya'yanka, to kada ka wuce gona da iri, kada ka yi zalunce su. In ka zalunce su, to inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki kuma wanda yake babba mai girma. Kenan idan kai ma ka wuce, kai ma akwai wanda ya wuce ka, shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa kada mu wuce gona da iri. Sai Allah subhanahu wata'ala ce
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Allah subhanahu wata'ala ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, ai wa in alimtum, wato idan kuka ji tsoron, kuka gano ya auliya al-zawjayn, ya ku waliyan ma'aurata. A yanzu nan Allah yana magana ne akan waliyan ma'aurata, kamar yadda malaman tafsiri suka ce idan kuka ji tsoron wato saɓanin da ke tsakanin ma'aurata ba zai ƙare ba, ya ƙi ya ƙare, To fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. To ku tura, ay fa arsulu ilaihima, ku tura masu hukunci a ɓangaren namijin da na ɓangaren macen, wanda za su je su haɗa su su biyu, su tambaye su, su yi musu wato hukunci ta hanyar yi musu tambayoyi da kuma yi musu nasiha. Shine fa ba'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Ku tura masu hukunci guda biyu, wato ta ɓangaren iyali, wato na namijin, wa hakaman min ahliha, da kuma masu hukunci waɗanda suke ta ɓangaren ita mace. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Su waɗannan wanda za a tura mutum biyu, ɓangaren mace da namiji, zaman za a duba masu imani, masu ilimi, mutanen kirki za a zaɓo, kuma suna da wato fahimta ta addini. To waɗannan ɗin guda biyun da za a zaɓo, in har mutanen kirki ne, Allah ce in yurida islahan, in har sun yi wato nufin gyara a zuwan nan, kenan ba kowanne in ya je ɓangarensa zai goyi baya ba. A'a, waɗannan dattizawa ne, babu wanda zai goyi bayan ɓangaren shi, kowa ya zo don a yi gyara ne. Kun gane ko? To in yurida islahan, in har sun yi nufin gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, to Allah zai sa albarka a wannan zaman. Yuwaffiqillahu bainahuma, sai Allah ya datar da tsakanin ma'auratan. Kun gane ko? Wasu malaman haka suka ce, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai zatar da tsakanin su wa'annan ma'auratan, wato ta hanyar su su ci nasara, su wa'annan wato masu yin hukuncin cikin ɓangarorin guda biyu su ci nasarar yi musu nasihar da za su karɓa, kuma su karɓi wannan wato gyaran da aka yi musu, sai Allah ya datar da wannan aure ya zauna. Mun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ce inna Allah, lalle Allah kana aliman kabira, ya kasance wato masani kuma mai ba da labari dangane da abin da bayi suka aikata. Kenan har idan waɗannan waɗanda aka tura ɗin ba da nufin gyara suka je ba, to kenan Allah ba zai sa albarka a cikin wannan zama ba. Kowa ya je wato yana neman mai nasa ya ci nasara, ko kuma ya ce wane ne bai da gaskiya, a ɓangarenmu ne aka zalunta. So da yawa in mace ta zo ta faɗi magana a gida, in uba ya zama dattijo, ko da ya gano mijin bai da gaskiya, baya gaya wa ‘yar tasa cewa shi ya miki haka, bari mu je, sai gane kuransa, sai an mashi kaza, an masa kaza. A'a, dakewa za ka yi a matsayinka na uba, ka ce ke haƙuri ake da zama da miji, ka kirawo shi ka ce a yi haƙuri, kama ba shi haƙuri a gabanta. Amma idan suka tafi suka rabu, sai ka kirawo shi daga baya, ka ce na gano akwai wato matsala, a gyara kaza, a gyara kaza, ba na so ta gane cewa baka da gaskiya. Kaga duk uban da yawa miji haka, yawa mijin yarsa haka, to wallahi wannan mijin in dai na ƙwarai ne ba ɗan tasha ba, wallahi ya san ya girmama shi, zai ji tsoron ma karo na biyu a koma. Amma yarka ta zo ta ce maka ya yi maka za, musamman mace in ta ɗanyi kuka ta yi hawaye, wani kukan na ƙarya ne, ta faɗa abin da ba gaskiya ba, kai kuma ka ɗauka da zafi, kawai ka je ka ci mutuncin miji. Wata ilma ka zo bayan an yi wannan ta baka kunya, idan ka fusata mijin ya danna mata saki guda, saboda haka ake so kai ya wuce ma in sakin zai faru. To yanzu sai ta riga ta baka kunya, ta je tana yin waya da shi, tana so ta koma, kai kana can ka ɗau zafi, ta kunya taka, ka ci mutuncin miji, kuma ta zo ta ce in ba shi ba sai rijiya mai zurfi. Ka gani? Shi yasa ka lallaba, musamman wanda ma za a dinga kawo masa shari'a tsakanin ma'aurata, ya taka tsantsan wallahi. Matuƙar za ka goyi bayan ɓangare guda, wallahi sai ka ji kunya. Duk yadda aka zo ka dinga ba da haƙuri, ka ce to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ka yi musu nasiha. Matuƙar kana zuwa a kawo maka, ka ce kai baki da kirki ko kai baka da kirki, za su haɗe kansu, kai kuma a baka a rami. A'a, tsakanin ma'aurata sai Allah.
Akwai wani labari Wani labari da Malam Aminu Daura ya kawo.
Wasu abubuwa. Eh, bari gobe ka bani. Kuna jina ko? Wato matuƙar Za ka dinga wucewa gaba ka ɗauki ɓangare a tsakanin ma'aurata, da yake a karatun zai zo akwai ahkam a ciki.
Na'am.
Za ka gaya musu saƙon Alaramma. Kun gane ko? Matuƙar za ka wuce gaba ka ɗau ɓangaranci, to za ka sha mamaki wata rana.
Gaskiya.
Tsakaninsu wani abin wallahi ba za a taɓa gaya ma gaskiya ba. Za a zo a yi ta yin shari'ar, ana ta yi, sun an ƙi faɗa ma gaskiya abin da ke faruwa, kuma ba za ka sani ba. Shi yasa to idan ka shiga kai gaba, kai azarbaɗi, ka yanke hukunci, kai ɗauki ɓangaranci, to wallahi za ka sha kunya. A'a, ku yi ta haƙuri, kai ta musu nasiha, kai ta musu nasiha har abin ya ɗore. In gane ko? Wannan shine abin da ya kamata mu faɗa a cikin wannan ayoyi, ba wai don abubuwan faɗi sun ƙare ba. Wa'annan duka ja muka yi, muka fassara, muka ɗan faɗa abin da muka Allah ya hore mana mu kawo yanzu. Amma idan Allah ya kai mu gobe, akwai ahkam tun daga kan ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa zuwa wannan aya ta 35, wa in khiftum shiqaqa bainihima. Za mu ji me malamai suka faɗa akan zamantakewan ma'aurata da ya ya kamata a yi. In mun kare sai mu dora akan aya ita ma wacce take aya ce mai girma, wacce ana mata laƙabi da ayatul huququl ashara, wa abudullaha wala tushriku bi shay'a.
Na'am.
Kenan abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana.
Amin. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.